أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah yau zan yi bayani akan wani sirri mai matuƙar muhimmanci kuma mai fa'ida sosai, sirrin da ake masa laƙabi da ƙaiƙayi kuma kan mashaƙiya. Wannan sirri sirri ne wanda yake a bayyane, jama'a da yawa sun san shi, ba wai sabon sirri ba ne da za mu yi bayanin sa yanzu. Amma me yana da siffofi da kamanni kala da kala a lokutan baya wanda muka ba sirrika makamantan wannan insha Allah. Amma insha Allah wannan sirrin shi ma yana da matuƙar muhimmanci da fa'ida sosai, amma siffar bayanin sa daban domin ba mu taɓa kawo mai bayani irin wannan ba. Abinda mutum zai yi shine, wannan sirri shine na karya ma'ana sihiri, sannan ya koma kan wanda ya ma'ana shine ya koma kan mashaƙiya. Idan mutum ya maka sihiri kuma kana son ka karya shi, za ka karya sa kuma sannan sihirin zai koma kansa, kuma wani irin sihiri ne. Amma matakin farko mutum kafin ya yi wannan shine ya tabbatar ya samu malamai masana su masa istihara a kan lamarin, su gane cewa shin wannan sihirin da aka yi masa da gaske ne, kuma ya alamomin da suka tabbatar da sihirin ko kuwa asirin. Insha Allah matuƙar mutum ya tabbatar da wannan kuma ya tabbatar mutum ne ya masa, to sai ya je ya sami ma'ana kashin balbela. Kowa ya san balbela fara, za a samu kashinta, sannan sai a samu ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya. An samu ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, sai a je sai a samu kafin malam. Wani abubuwan guda uku za a samu sai a haɗe su guri guda. Idan an haɗe su an dake su sun zama gari, insha Allah sai a ringa yin hayaƙi da su. Ma'ana mutum zai samu wuta, sai ya zo ya sa gabansa, sai ya yi bismillah, sai ya zuba ya hayaƙi da su. Zai yi wannan tsawon kwana 9 insha Allah. Daga wannan rana dukkan wanda ya maka wannan abu za ka sha mamaki a kansa, yadda al'amura za su lalace musu, kuma dukkan wani sharri da ƙulla maka zai koma kansa. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Allah ya mana jagora a dukkan lamuranmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.